Ke kin cika mara mutunci wallahi. Yanzu I mean miss call har guda shida shine ko ki duba mai kira na?
Amma kin san dai ke kika ce in daina ɗaukan wayar ko? To dan me aka kira zan kuma ci gaba da ɗaukan wayar?
Ba komai. Ai ke ma wata rana za a kira ki, wallahi ba zan ɗaga wayar ba.
Wa ya damu da ki ɗauki wayan sa?
Alaikum salam. What? Mama, ki tashi. An kwantar da shi asibiti yanzu nan Dr. Munzal ya kira ni yake faɗa mu.
A ina, yaushe?
Yanzu nan.
Yana can asibitin shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga. Likita, ga wani kariya kana.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ki kwantar da hankalinki kake da mu. Ya ka duba da zamu masa tun mun duba shi mun yi treatment, ya bugu dan buguwa a ka silin nan da sauran wasu wurare a jikin sai dai samu buguwa a kansu. So kuma treatment da muka bashi, in Allah ya yarda zai samu sauƙi, babu wani matsala.
Ka tabbatar ba komai likita, ba matsala?
Hajiya, ko kina tantama kamar akwai wani abu ne da kike tunani? In akwai shi ki faɗa.
Ba haka bane likita, ina so in san meye musabbabin wannan hatsarin da yayi. A binciki jikinsa a tabbatar da menene yake damunsa a cikin jikin shi. Ka rabu da batun report na hukuma, ni na fi son ku yi aikin ku a tabbatar min da komai, dan akwai abin da nake zargi.
Hajiya, aikin mu ne wannan, tunda an kawo shi mu za mu duba shi, kuma mun duba shi mun gaya miki da abubuwan da yake damunsa. Kawai dai matsalar ɗaya ce, ɗanki a binciken da muka yi na ɓangaren magungunan da muka ba shi, mun zo mun ji yana warin maye, wato warin giya. Ba kama bane, ya sha giya in fact. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ya samu wannan hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan karasa, akwai treatment da nake so zan wa patients.
Wannan shine kuskure mafi muni da ka aikata a rayuwarka. Kuma mahaifinka ya yi fushi da kai, fushi mai tsanani. Ya shiga tunani mai zurfi a kanka. Me zai sa haka?
Umma, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi tsautsayi ne. Ni kaina ban san giya ba ce ba. A gidan biki aka bani. Wallahi na ɗauka cewa lemu ne. Amma ina son dan Allah ki yafe mu, kuma ki sa Abba shi ma ya yafe mu.
Na yafe maka Bashir. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma Allah da zan samu mahaifinka duk da ya yi fushi a kanka mai zurfi. Amma insha Allah zan rarrashe shi, shi ma zai yafe maka. Amma dan Allah a kiyaye gaba.
Insha Allah Umma, na gode.
Allah ya baka lafiya.
Assalamu alaikum. Ya Bashir, ya jiki?
Alhamdulillah. Ya na ganki ke kaɗai, na zube ta.
Eh, tare muka zo da ita, sai muka manta ba mu siya madara ba. Yanzu tana bakin asibiti ta je siyo madara.
Kun taho da ruwan zafin ko?
Eh, mun taho da shi.
Allah ki haɗa mu shayi. Zubaida. Ya na ganki hannu wayan ba jarida?
Eh, na dudduba ban samu ba ne. Har ma wancan tsohon da kace in duba na tambaya aka ce ba a kawo.
A gaskiya ba zan ji daɗin rashin jaridar nan ba wallahi.
Kada ka damu. Zan maka labarai da hikayoyi masu daɗi na musamman. Musamman na cikin littafin Labaran Buba na Saude da kuma Shehu Bala. Wanda aka yi don ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
To na ji, na ji. Na ce ba? Wai ina wannan ƙawan nan taki Nafisa wacce ta zo ta duba ni ɗin nan?
Kenan jiya da ta zo kana ma baka ma san ta zo ba kenan. Kuma jiya ta jima a nan, ta kai kusan awa 3 zuwa 4 tana nan, don tun 9 na safe ta zo. Sai da aka yi azahar aka yi la'asar sannan ta tafi gida.
Amma saboda rashin kirki shine ba ku tashe ni ba?
Ni ba laifina ba ne. Na ce zan tashe ka, ta ce a'a, a barka ka ci gaba da baccinka.
Yaushe za ta dawo?
Ba rana bare wata. Don wanda take zuwa asibitin ma don shi Allah mai rasu. Sai dai ranar da ka ganta kawai.
Allah ya ji ƙan rai. Duk lokacin da ta dawo asibitin nan ko kuma bayan mun koma gida, da Allah ki gaya mun, kin ji?
Yaya da magana kenan.
Ana son shi. Yin magana sai ƙoƙarin juya mun magana. Baki ji ba. Ina ƙofa take ne?
Malam, ka rufe mana ƙofa mana, ka manta ka bar mana ƙofa a buɗe.
Shigo cikin wani a bakin ƙofa muke ne ko a waje ne?
A ciki take, shigo.
A hawa ne ka kirera wa hankali wala.
Ka zo na mana, ha?
Shigo ciki kawai, shigo ciki.
Ka zo na.
Yes, a waje muke. Baby. Baby, kina ina?
Ina toilet. Me faru?
Ƙarfe nawa ne yanzu?
Wallahi ban sani ba, amma ina ga 7 ta yi.
Baby, yalla isori ki fito, lokaci ya ɗan kwarace mu.
Okay, ina zuwa.
Ya na ganku ku kaɗai kuma ina ya?
Mama, na duba ko ina ban gan shi ba.
Yanzu gashi nan wajen ƙarfe 8, har yanzu bai dawo gida ba. Ba damuwa, duk inda ya je ma in ya dawo zai bayani. Ku ci gaba da cin abinci, kada ta tashi.
Na je gidan suna ne yamma. Gidan Ibrahim ya nuna matar ce ta mai gyaran fridge da AC.
Mutum asuba ka tafi, nan da asuba ma wannan ka ba gidan ba.
Amma kuma shi kenan sai ka kama hanya ka tafiya ka ba tare da ka sanar da kowa ba. Bayan kuma ka san cewa gidan nan akwai mutane. Ka yi laifi kuma ka ba wa mutum haƙuri.
Idan mun kammala zan zo na.
Ina kuma za ka?
Assalamu alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Sunana Bashir Hashim. Majinyacin da bai samu lafiya daga warkar da ta same shi ba. Gari ya yi duhu, duhun da ba na iya ganin komai a gabana. Ba na iya bambance ji ko kuma gani. In fact, kin ta marmara min lissafi, kin hana ni sukuni da buƙatar da na gabatar miki. What? Alhamdulillah, kina nufin kin amince da buƙatata? To shikenan, ki shirya gani na nan da 'yan mintuna ƙalilan.
Ya Bashir, sannu da jira. Ashe da gaske za ka iya zama har a tashi daga makarantar nan. Na ɗauka kana gajiya.
In banda abinki, ta yaya za a yi makaho ya bi hanya mai gargada ba tare da ɗan jagora ba?
Ta hikima da basira da Allah ya masa.
Ko baka labarin makaho mai fitila?
Kinga, bar wannan magana. Mata za ta shiga mota mu tafi.
Kash, matar ya Bashir ba ta shiga mota, bata ansa sadaki ba. Ka yi haƙuri, lokaci zai nuna.
Kinga, ni fa bana son irin wannan wasan.
Ba wasa nake ba, Allah da gaske nake, ba zan shiga.
Nafisa, na kasa gane dalilin da yasa har yanzu zuciyarki ta ƙi yarda da ni.
Ko kada abin da kake lissafi babu su a tare da ni. Kawai dai gani na bai kamata a ce in shiga motan ka ba a yanzu. Amma ka yi haƙuri idan ka je.
Ba komai, ban ji haushi ba, it's okay. Mu je sai raka ki.
Motar fa?
Kake damu da ita.
Baka tsoron wani abu ya same ta?
Allah zai tsare ta.
Yanzu ka tabbatar min da cewa baka zaɓi komai ba face tsine ba albarkar sa rayuwarka. Hajiya, yaushe yaron nan ya zama haka? Yaushe yaron nan ya lalace wanda zai je shawo giya ya taho kan titi yana tambele har yaran unguwa su bi shi suna mai waƙar Marisa? Yaushe? Gaskiya ina so in tabbatar maka da cewa ba za ka ci mutunci na ba. Ba za ka wulaƙanta min zuri'a ba. Na raye ka wulaƙanta min zuri'a, wallahi ba zai yi ba. Saboda haka wanda ka gyara tukuna.
Abba, dan Allah ka yawo. Ni kaina ban san lokacin da na tsinci kaina cikin wannan halin ba. Kawai waye gari ne da ganna a ciki. Amma insha Allah zan ƙara. Dan Allah ku yafe mu.
Zancen banza, zancen wuri.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Da bakinka? Me nake shirin ji yau ko kuma yau ganin wannan baƙar rana? Da bakinka kake wannan furucin?
Ba na so ka sake zuwa gabana, ba na so mu sake haɗa ido da kai. Idan ka bari muka ƙara haɗa ido, wallahi tallahi sai na tsine maka. Ka ji na gaya maka. Idan dai ba tsinewa kake so a gurina ba, ka kiyaye. In ba haka ba kuma wallahi.
In ba haka ba ni ma yanzu tsine maka albarka. Inna lillahi. Ba zai kawo ruwa, kawo ruwa.
Zubaida, dan girman Allah kake ga Umar baba.
Ba zan gaya musu ba, da a ce zan gaya musu da tintin na koma na sanar da su.
Na gode, me kika zo ne miki?
Abin da kake ɓoyewa shine ya fito fili, wanda kake ƙoƙarin ka ɓoye ta riga ta gano.
Zubaida, me kike nufi da kalmominki?
Yanzu nan ta bugo min waya take faɗa min duk abubuwan da suka faru da idanta ta gani lokacin da yara suke binka suna maka waƙa.
Zubaida, dan Allah ki min jagoranci zuwa gidan su Nafisa, domin in ba ta haƙuri ta gafarta mu.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da kake aikatawa. Ni babban baƙin ciki na ma ba shi ba ne kasancewar ka ɗan giya ba. A'a, sai dai san da ka cusa wa babbar ƙawarmu.
Sai da ta kamu da sanka su mai tsanani sannan ta gano ba ta yi dace da mijin aure ba.
Na cuci kaina. Na ha'inci kaina. Ki ruguza min rayuwa. Ki saka ni cikin baƙin ciki, ga yanzu kuma kina ƙoƙarin dawo da ni cikin baƙin ciki. Wallahi daga yau na daina shan ki. Ban san da wani irin kalamai zan amfani ba domin in goge hoton da zuciyarki ta ɗauka lokacin da bana cikin hayyacina ba. Lokacin da yara suke mun ihun na yi marisa na sha ƙwaya. Amma duk da haka ba zan guje ba har sai na nemi gafararki. Dan Allah, Nafisa, ki haƙuri. Ina mai neman gafarar Allah, sannan ina neman gafararki. Dan Allah ki yafe mu abubuwan da suka faru. Wallahi tsautsayi ne da kaddara, kuma na yi nadama. Matuƙar kika yafe mu, wallahi zan nisanta da ita tamkar nisan gabas da yamma. Dan Allah ki yafe mu.
Zuciya ba ta da ƙashi. Ana iya saƙa wa kowane bil'adama kowane irin saƙe-saƙe. Mala mummuna ko mai kyau. Babu ruwanta da haramcin abu, matuƙar ta so shi. Amma an umarce mu da mu dinga danna zuciyarmu. Saboda ita wata sifa ce wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi. Idan har ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. In kuma ta ɓaci, to dukkan jiki ya ɓaci.
Haka ne, Musulunci ya yi gaskiya kuma manzon Allah ya faɗi gaskiya.
Tabbas na kasance cikin azzalumai masu zaluntar zuciyarsu. Na biyo son zuciyata, na zalunci kaina. In Allah yadda, zan kasance jarumi, in koyi jarumta ta yadda zan fi ƙarfin zuciyata. Dan Allah ki gafarta mu. Na yi nadama.
Allah ya sa. Ka tashi da wannan ya zama abin goyi. Saboda bai kamata a ce ka tsuguna kana roƙo na gafara da lafiya.
Haka ne Nafisa, mun gode da wannan karamci da kika yi mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Samun ki a rayuwata abu ne mai muhimmanci wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Na gode wa Allah da ya bani mata ta gari wacce take ƙoƙarin nuna min abubuwan da ba shi ne ba a lokacin da nake ƙoƙarin kaucewa.
Ni ya kamata in gode ma Allah da har mijina ya tsoraci girman Allah, ya guji azabarsa, kuma ya bi Allah Maɗaukaki sarki guda ɗaya.
Da matan duniya kamar ki suke, da mazan duniya kaf sun yi tsalle da shewa domin sun samu babbar ribar cikin duniya.
Da yabo da ƙwarzantawa duk makami ne. Don gashi duk ka ɓata min gaban riga da jini, don ta da ka riga ka gama fasa min kai.
Da yabo yana nuna tsantsar abin da yake cikin zuciya, Da masoyiya ta za ta ci ban cika gwarzon saurayinta ba ko kuma mijinta ba.
Allah sarki kunne, daɗin shi ya ji ne kawai. Ita kuwa zuciya labarinta sai dai a tambaye fuska.
Kinga, ba na sa irin wannan magana. Ina son in tabbatar miki da abubuwan da nake faɗa. Ki kalli ƙwayar idona. Idan kika kalli ƙwayar idona za ki tabbatar da abubuwan da nake gaya miki haka ne ko ba haka ba. Ki kalla na ce.
Na gano Nafisa a cikin zuciyar Yaya Bashir. Tana zaune ta hakince a cikin wani ƙerarren gida. Ga wasu mutane nan sun yi kwalliya kamar na angwaye, sun rako shi, yana zaune a kusa da ita. Yana sanye da wata shadda wacce kamar shi kaɗai aka samu.
A'a, dakata, dakata, dakata. Wannan ai sai ki ɗauka neman idanu.
Ke? Ina wasa da ke? Ni za ki rena wa hankali?
To sai ki kunna mu gani, wallahi ba za a yi kallon nan ba.
Ke, me haka? Ha? Ya za ku ringa mutane faɗa cikin gida?
Yaya, tun 11 na rana take kallo, kuma na sanar da ita zan kalla gasar, gashi na yanzu zan kunna za ta ce ba zan kalla ba. Sai ta gama nata kallon.
Ke, rufan baki, da ke nake magana? To gaba ɗaya ba za ku kallon ba, ƙarfe nawa yanzu?
1:30.
To ku tashi ku tafi ku yi sallah. In kun dawo ke kuma ki ci gaba da kallon ki. Ke kuma in ƙara jin ki mata rashin kunya.
Assalamu alaikum.
Kai zuwa kuke hayaniya nake ta jiyo magana sama sama.
Wallahi yaran ne suke hayaniya a falo.
Hala abin nan ci dan Zubaida ta fita daga ɗakin nan yanzu nan.
Wallahi da ita Umma tana ta neman fitina ga ta ga abin.
To yanzu sun ma sallah tukuna.
Ina tura su je su yi sallah. Ba dama cewa ne maganar nan ce muka yi a dining table. Umma, na gode.
Wato na fuskanci cewa duk wanda ya zauna da yarinyar nan dole wata rana ta canza masa tunani. Sai da nake ganin ban ga laifinka ba da ka ajiye ruwa ka rungumi mace. Dama na gaya maka, duk lokacin da ka baƙunci wannan yarinyar to za ka sha mamaki, saboda tana da wata ilhama da Allah ya hore mata na jin duk hankalin duk wanda yake sauraron ta. Na san dama haka za ka faɗa. Amma fa da ni ne kai ko? Ba mai da zai ajiye ruwa. Zan ɗan rage kaɗan, shi ma kuma abin da ya sa zan rage saboda kawai na yi mata alƙawari. To yanzu mecece fa'idar idan na koma ruwa? Me hakan zai amfanar da ni? Yin hakan shine zai nuna min cewar ka cika namiji. Sannan ko da bayan ka yi aure babu wadda ta isa ta juya ka, kai za ka juya ta. Idan na yi hakan na yi tuban muzuru kenan. Sannan kuma Allah zai kama ni da cikakkiyar hujja aikata tuban muzuru. Sanin kanka ne mai ahalari ya tunatar da mu akan irin masifa da bala'in da mai irin wannan tuban zai shiga. Wannan shine tunanin da zuciyarka take wanda ba zai taɓa ci ka ci gajiyar ƙuruciyarka ba. Malam, ka sani fa shi wannan ruwa idan ka sha shi zai soke maka tunani. Babu wata wahala da zai ɗora maka, duk wani pressure da ya maka yawa akai zai soke maka da shi. Ni dai na riga na roƙi Allah, kuma na roƙe shi ne akan cewar kawar da ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Idan na yi hakan na yaudari Nafisa, na yaudari iyayena, sannan ni karan kaina na yaudari kaina.
Sannan kuma hakan babban hatsari ne a cikin addinina.
Ka sani fa, kai ko me kai, za ka samu wanda za ta aure, za ka samu wanda za ta aure ka. Ga mata nan da yawa a gari. Alhaji, kana fa da kuɗi, bismillah. Rike mana. Kana kallon sai ka ce wani ɗan ƙauye. Bismillah.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya rabuwa da ke ba duk lokacin da na yi tozali da ke. Ba zan iya barin ki gushe ba tare da na ki ba.
A sha ruwa ba laifi ba ne. Kai, gai bata ma zafi ne naka.
Wai har yanzu sirikin nan naki bai zo bane, Hajiya?
Bai zo ba, ai da ya zo da tunan kaji na ce taimaka magana. Yana hanya ina ji, kaɗan ƙara haƙuri.
Amma dai na ɓata lokaci da yawa a cikin gidan nan. Kuma kin san yau ina da mitin da shugaban kasuwa. Ki duba ki ga lokaci har kusan 4:30, amma har yanzu bai zo ba.
Ai mishi uzuri, ciyama. Ka san halin yanayin garin namu. Ga go-slow. Ta yiwu yana hanya. Ƙarasowa kawai zai yi.
To shikenan. Allah ya kawo shi lafiya.
Yanzu har yanzu baki gama kaye-kayen nan ba? Har sai ya zo baki gama komai ba? Au baki wankan ba ma tun na zo?
Na gama, yanzu zan je in yi wanka in shirya.
Fina, kin ga har yanzu wannan sarkin namu bai zo ba. Anya ba zan tashi in tafi, in ya so idan ya zo sai ki ga masa ya jira ni ba?
A'a, haba ciyama. Ya za ka tafi? Yau ce ta ranar farko fa da za ka kai ido biyu da sirikinka. Kuma in ka tafi ya zo yaron nan ba zai ji daɗi ba. Nesa ba ta ga kusa.
To, Allah ya kawo shi lafiya.
Su sai su yi maka uzuri. In dai ka ce sirikinka ne ai za su ɗaga maka ƙafa.
Wai me kike shirya masa ne yau? Na ga wuni kika kina ta shirye-shirye. Amma kuma kake mata ga lokaci ya ƙure, ko kwalliya baki jiki ba.
Yanzu zan je.
Sai ka ga nesa ba ta ga kusa. Ka yi haƙuri. Ni na sa ka dole na zaunar da kai.
To, na gani Hajiya. Tun ina jin daɗin zaman ma ni har ma abin ya fita da kai.
Wajen mintin ka 40, Alhaji. Yana tafi ai zai zo.
Kuma har yanzu bai zo ba?
A'a. Ni za ki tambaya kuma bai zo ba? Sai ka ce guri na za a zo?
Amma gaskiya ni wannan sirikin fa yana so ya ɓata min raina. Shi bai zo ba, ni ban na tafi harkokin
Wannan rana ai ta farin ciki ce a wurinka. Haba ciyama.
Waye?
Ni ne.
Wai waye ne ba a shigo ba har yanzu kuma?
Babanka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan, Hajiya?
Mugun gamo.
Ku yi haƙuri, na makara.
Tashi kar ya faɗa kanki.
Ku yi haƙuri, na makara.
Wannan shine sirikin? Ka gani Alhaji, ka miƙe fa. So yake ya tada fulo da cinyarka.
Wannan shine sirikin nawa da nake jira ya ɓata mu lokaci yanzu.
Kai, kar kai min amai, kar kai min amai akan carpet. Alhaji, kama shi ka fita da shi. Wannan shi kika ɗauko mana a matsayin siriki? Wannan bugaggen?
To bari ka ji, ko giyar tirela ka sha da ta jirgin sama, wallahi sai na sauke maka sabis ɗin kanka. Tashi, tashi ka fita, tashi ka fita. Ba za ka tashi ba? Ba ruwana da maye. Ka ji ko?
Mun yi mummunan mutum da ya samu damar shigowa cikin gida, ban ɗan mummunan mataki a kansa ba, kuma ko ɗan waye shi sai na nuna masa abin da ya
Ka yi haƙuri. A'a, a'a, Alhaji, dan Allah ka bari. Ai baka ma zo ba. Ba irin nan gidan ba.
Bashir, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka yaudare ni.
Me na kuka? Ke kika yaudari kanki, kika cuci kanki. Ke kika ɓata wa kanki lokaci. Wannan ba kalar da za a kawo shi gida ba ne a nuna shi a matsayin siriki. Kin ɗauko mana kayan ɗebe-ɗebe. Duk bola garin nan ɗan ina da bola.
Hajiya, sai na koya masa hankali ba.
Ka yi haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ƙyale shi. Ya haƙuri. A'a, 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 Alhaji, ƙyale shi, ya haƙuri. Ƙyale shi, ƙyale shi. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kar ka ƙara taɓa shi. Ka fita da shi ka nuna mai hanya.
Allah fa abin da yake.
Eh, ya za mu yi? Haihuwa ce ta janyo mana. Ka yi haƙuri. Kar ka ƙara dukansa, Alhaji. La ilaha illallah Muhammad.
To ga hanya, fita, fita, binan! Ka fita na ce!
Ina za ka? Ɗaki zai shiga? Ina za ka?
Ka fita na ce, ga hanya!
Kama shi za ka yi ka nuna mai hanya, ba ganin komai yake ba. Ba iya gane komai yake ba.
Fita, fita. Ji wannan irin
Soya ta sai na dawo.
Ci kwikwiyen riga. Cire, cire ta kawai.
Sai na zo an jima ko? Soya.
Mama, ki san ko har yanzu bai daina shan giyan nan ba?
Ke kuma menene kika taho kina kuka, ko cikin naki ne ya motsa? Yaya ana miki magana kin yi shiru? Gaya mun mana menene? Ha? Ba za ki yi magana ba? Da yarinyar banza, na ce ki gaya mun me yake faruwa, kuma kin tsaya kin sa ni a gaba sai kuka kike yi.
Me yake faruwa?
Yau ga shashanci, an ce ki faɗa kuma kin yi shiru, gaya mun menene yake faruwa?
'Yan sanda sun kama yaya Bashir, mama.
Talk to me, my friend.
A ina mahaifin yaron, Hajiya?
Mahaifinsa ya yi tafiya ƙasa mai tsarki, kuma ba zai dawo wannan watan ba sai a wata na gaba.
Abin da yake faruwa, Hajiya, magana ta gaskiya ba za mu iya ba da belinsa ba. Saboda idan muka ba da belin shi,
Wannan ya nuna kenan duk masu irin laifinsa saki jiki su ci gaba da yi domin su ci gaba da cizgunawa al'umma. Mu kuma kin gama mu karɓi rantsuwa akan irin ƙyale yara irin wa'annan ba.
Ranka shi daɗe, wannan shine karo na farko da yaron nan ya taɓa shiga nan wurin. Tsautsayi da ƙaddara ne suka haifar da haka. Wallahi yanzu haka ƴan uwansa suna can hana su shigowa ne, sai kuka suke ta yi saboda ba su saba ganin irin haka ba. Hankalin kowa ya tashi, a taimaka a ba mu belin san Allah da ba za a kuma ba.
To ai Hajiya, ba abin da za a sa shi a gaba ana kuka ba ne ba. Sai dai a yi masa addu'a. Mu kuma za mu yi aiki a kai. Idan muka tabbatar da hannunsa akan wannan abu, ba abin da zai hana doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Idan ko babu hannunsa akan wannan al'amari, dan me za mu riƙe shi? Dole mu sake shi. Amma dai ina tabbatar miki da cewa ba fa za mu ba da belinsa ba. Kuma kada ki ga laifina, yanayin aiki ne ya zo a haka.
Ban san cewa kai mutumin banza ba ne sai yau. Ashe dama baka da mutunci? Wato so kake yi ka kashe mu kwanan mu bai kare ba ko? To wallahi barin gaya maka baka isa ba. Kayi kaɗan. Kuma wallahi in kayi wasa sai na tsine maka albarka. Ka bi duniya ka lalace.
A'a Umma, ki haƙuri, kada ki tsine masa. Idan kika tsine masa abin ba zai gyaru ba, sai dai ya fi haka ma.
Ai gwara ya fi haka, ba ni da kaito dan na tsine wa wannan. Wallahi ba ni da kaito dan na tsine maka, ka kama hauka kana bin dola bola ka shiga duniya. Me amfanin ka?
Kuma da Allah ki haƙuri. Ni kaina ba su lokacin da
Rufe mu baki, baka da aiki sai dai ka bawa mutum haƙuri ka kuntata masa bakin ciki.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi ba su lokacin da nake kaina cikin wannan al'amarin ba. Amma wallahi ba zan sake komawa ba, kaddara ce daga gare ni. Amma wallahi na yi alƙawarin ba zan sake komawa ba.
Ka rufe mun baki na gaya maka, kar ka sa wani bakin cikin naka yanzu ya sake tasowa kuma maka abin da ya fi wannan. Fita ka ba mu guri. Kuma ka sani cewa mahaifinka na dawowa, ka sa a zuciyarka cewa kwananka ya kusa karewa a zama a gidan nan. Sai dai ka nemi wasu iyayen ba mu ba. Sha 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 mara hankali. Wanda bai san ciwon kansa ba, kullum sai dai ya ruga buga mana bakin ciki.
Abin da kika faɗa gaskiya ne. Abokina ne, amma gaskiya ban da masaniyar halin da yake ciki tsakanina da Allah. Sau da ni baki manta ba bana nan bai fi kwana 6 da dawowata ba. Amma dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Kin ji ko? Amina. Okay, sorry. Amin. Ina taya ki bakin ciki gaskiya Nafisa akan abin da abokina ya yi miki. Tabbas bai kyauta ba gaskiya. Kuma ya cancanci ki wanke masa kowane irin hukunci. Allah ya karɓa miki. Don addu'ar wanda aka zalunta Allah yana karɓar ta cikin lokaci ƙanƙani. Shikenan, nagode. Sai an jima. Assalamu alaikum. Umma, ina kwana?
Da ban kwana ba ka gani?
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ba zan koma ba.
Ni in yadda da kai? Ka ce mu ba za ka kuma ba? Ka yi na ɗaya ka ƙara, ka yi na biyu ka ƙara. To ina mai tabbatar maka cewa na uku ma yanzu za ka ƙara ko fiye da haka.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Wallahi tallahi ba zan koma ba.
Wa, na riga fa na san waye kai. Ni na haife ka, na riga na san halinka. Ai kai ba sauran amana a tsakaninmu da kai. Ai ko wani na gani zai danka ma amana sai inda ƙarfi na i ƙare.
Ai kai kana ɗaya daga cikin wanda aka yi magana a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa in kayi alkawari ka saba, in aka amince maka kai ha'inci, in kayi magana kai ƙarya. Ta ya za a yi in yarda da kai?
Umma, ki haƙuri.
Ni zancen haƙuri tsakanina da kai babu. Tun muna shaida juna da kai, ka je ka nemi Nafisa da iyayenta ka ba su haƙuri. Saboda idan ka kuskura yarinyar nan ta mutu da bakin cikin ka, to ka sa a zuciyarka cewa har abada babu ranar da za ta zo in yafe maka abin da ka aikata.
Kuma wani abin ne ya same ta?
Ka kowa sani. Sanadiyar ka tana can a kwance a asibiti. Amma kana tambaya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina, na ha'inci kaina, na yi tarayya da aboki ɗan giya wanda bai da tarbiyya. Umma, dan Allah ki taimaka ki raka ni in je in ga jikin Nafisa.
Me kake tambaya?
Amma gaskiya ba shi kayi wauta. Me ya kai za ka je gidan su Nafisa a cikin mai?
Baka da buƙatar ƙarin bayani. Kai ka riga ka santa. Ni ban ma san naje ba. Kawai sai tashi na yi na ji ana duka na a police station. Ana tuhuma ta akan abubuwan da na aikata.
Duk da hakan, amma ka san da alƙawarin zuwanka na zuwanka gidansu yau ko?
Dan Allah Salma, mu bar wannan magana. Ni fa ba abin da ya kawo ni ba ne kenan wurinka. Na zo wurinka ne domin ka bani shawarar hanyar da zan bullo wannan al'amarin. Saboda na je gidansu iyayenta sun ki saurara ta.
Dama ya za su saurare ka? Ai duk wani mai imani babu wanda zai saurare ka a cikin lokacin da ka je musu. Ka ci sa'a da bai bubbuge ka ba ma wallahi. Ai ko sun yafe maka ba za su baka auren yarsu ba.
Yanzu me ce mafita?
Shawara ita ce guda ɗaya ce kawai, Allah ya sa ka iya, amma dana tana da nauyi.
Ina sauraron ka, Salman.
Shawara mafi a'ala kawai ka daure ka cire ta a ranka, ka yakice ta daga ranka.
Dakata da Allah. Wannan abin da kake faɗa ba zan iya ba. Ba zan kuma iya saurara ka akan wannan al'amarin ba. Ka san da cewa fa Nafisa ita ce jigon rayuwata. Ta yaya tunanin zan iya rabuwa da ita?
To, ai kuwa idan har ba za ka yi amfani da wannan shawarar da nake baka, babu wata shawara da za ka ɗauka ta taimake ka.
Ni na san shawarar da zan yi, kuma na san abin da zan yi.
Mece ce?
Ka zuba ido ka gani.
To Allah ya taimaka. Wai da yaran nan suka aje shi nan? Idan da na gama tattara duk waɗansu bayanan ki Nafisa, fuskanci babu wani abu da ke cikin shi sai tsangwama da tsananin da kike ga ɗa namiji. Wala Allah ko dan ba shi ne mutum na farko da ya fara buɗe sirrin da ke cikin zuciyarki. Bai kamata ki mana wannan tunanin ba gaskiya.
Salman, ba kallon sa nake ba, haka suke. Da ban yadda ba sai yanzu. Na tabbatar da cewa lallai kowace ƴa mace da kalar ta ta masifar ɗa namiji.
Idan kika yi haka sai na kamar kina kulle idanuwanki ne daga allon da ke cikin iliminki. Ki sani fa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Bai kamata a ce dan mutum ɗaya ya miki abu ba ki tattare jinsin su gabaki ɗaya ki masa kuɗin goro. Ki sani ana fidda mai kyau daga cikin bara gurbi, sannan ana fidda bara gurbi daga cikin mai kyau.
Ba haka ba ne, amma wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Ya kamata a ce kin buɗe idanuwanki Nafisa. Saboda ba kowa ba ne yake da mugun hali. Da za ki yarda da magana ta da na gwada miki.
Ta yaya za ka gwada mu?
Wannan abokin da nake gaya miki shi, na gama bashi duk wani labarin ki gabaki ɗaya. Sannan ya aminta da duk irin labaran da na faɗa masa akan ki. Da za ki amince da na kawo miki shi.
Kamar ya na amince masa? Salman, ka zo min da kalmar da na fi tsana fiye da komai a rayuwata.
Ya kamata ki sani cewar mutuncin ya mace da darajarta ɗakin mijinta. Duk wani daraja da kwarjini Allah ya gudun ne mata su kuma ya aje mata su a cikin ɗakin aurenta. Ko kina da haka ne?
Ka bani mamaki.
Mamakin me?
Ashe har abokinka zai yi shuka, kai ka biyo baya ka zo ka sare shukas?
Ba sariya ne ba, ba kuma shukiya ba girbiya ne ba. Shi da kansa ya shuka kuma ya girbe, sannan ya zubar da amfanin, ya ce duk mai so ya ɗauka.
Baka tunanin nan gaba zai zo ya buƙaci abinsa?
Ko da ya dawo wannan lokacin ta riga ta ƙare, amfaninta ya riga ya ƙare a gidan wani.
Na amince zan auri abokinka. Saboda ina gani kamar ita kaɗai ce hanya mafi sauƙi da Bashir shi ma zai ɗanɗana irin baƙin cikin da ya saka min a cikin zuciyata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma na wani?
Lafiya ƙalau.
Sanar da
Yawa ya sani.
Wannan karan ina kyautata zaton yayan ku tuban nan nashi da gaske ne. Tunda ina ta lura da shi yanzu haka ba shi da abin da ya sa a gaban shi illa neman ilimi.
Umma, ki haƙuri, ki yafe masa.
Tun yaushe na yafe masa, Zubaida? Na shiru ne na rabu da shi kawai saboda ya ƙara nutsuwa.
To, gashi bai ci abinci ba, bara na kai masa nawa ya ci ko?
A'a, ai ba za a rasa abinci a kicin ba, bari in je sai in kai masa da kaina har ɗaki.
Alhaji, lafiya yau? Na ga yanayinka wani iri. Ban saba ganin ka a wannan yanayin ba.
Lafiya ta lau, Hajiya. Babu wani abu. Illa iyaka dai ina ɗauke da wani al'amari wanda za ku ji shi a yau.
Al'amari? Allah sa mu ji alkhairi. Amma dai dole fuskarka ta nuna alamun damuwa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
Me ya kawo ka gidanmu? Me ka zo ka yi mana? Ko yau ma ka zo ka ƙara fesa mana baƙin cikin da ka mana a baya ne?
Me ka so yi mana gida? Me za ka yi mana? Me za ka gaya mana? Wanda baka gaya mana ba ko ba mu ganka da shi ba.
Ku kwantar da hankalinku. Ni na bashi izinin ya zo. Bismillah, Bashir.
Kai ka bashi gurbin zama?
Ni na bashi dama ya zo.
Alhaji, ka manta da abin da ya faru a baya? Ka manta da tijarar da yaron nan ya zo ya mana? Ya keta mana haddi, ya zubar mana da mutunci, ya ƙetare iyaka, ya ƙetare iyakokin Ubangiji?
Ban manta ba. Illa iyaka ina so in gyara abin da na yi a baya.
Na wuni na
Ki amsa masa, yana gaishe ki.
Gaisuwa tana daga cikin girmamawa da karamci. Ba na buƙatar gaisuwarsa, domin ba shi da karamci ko kwarjini a idona.
Idan fa baki amsa ba, za ki sha mamaki in har na faɗa abubuwa game da shi. Za ki sha mamaki.
Abba, me ya faɗa maka har ka yarda da shi? Bayan ka sani kuma a idonka ne ka san mashayi ne, kuma ni baya girmama iyayena.
Fina, ba abin da ya gaya min, illa iyaka ni ne na gano gaskiya. Na kuma gyara kuskuren da na yi a baya.
Ta yaya ka yarda da tubansa? Kuma me zai maka wanda zaka gamsu da shi?
Na yarda da tubansa kuma na gamsu. To kin ji yadda aka
Tashi ka koma ka zauna, yaro. Tashi.
Na gode, Hajiya.
Astaghfirullah Allah. Tubi ilaika ya rabbi. Allah na tuba Allah. Domin daman ni ba mahasumi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ban san gaiba ba, ban san me Allah zai yi gobe ba. Kuma daman shi haka yake ikonsa, yana sauya abubuwa da dama. Allah ka yafe mu.
Ku ya kamata in ba haƙuri kan abubuwan da na aikata muku. Dan Allah ku yi haƙuri.
A'a, kai ne zan ba wa haƙuri domin na jefe ka da muyagun kalamai. Kuma ke ma ki janye ƙudurin da yake zuciyarki a kansa. Kuma wannan abin da ta yi shine halacci. Ta bijire ne domin ta ga irin abin da ya mana. Ma'ana tana kishin iyayenta.
Akwai lokacin da na je sallah masallaci, yayin da na idar da sallah na yi addu'a na shafa. Kin san malam yana ba da ainihin darasu a cikin masallaci.
Yana darasu ƙwarai.
Yayin da na juya sai na ga ashe Bashir ne yake ɗaukar karatu a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai na ji daɗi a raina. Sai na hamdala na gode wa Allah.
Allahu Akbar.
To a wannan lokaci ne na ba shi damar ya zo ina neman sa a gida.
To alhamdulillah. Tashi ki je ki ɗauki mayafi. Ka ɗan jira ta a waje ko?
Tashi lafiya.
To Allah ya sa. Ki ɗauko mayafi ki je, yana jiran ki.
Ya Bashir, dama akwai wani magana da nake son in maka. Amma ina tunanin faɗa maka saboda nauyin da magana take da shi a zuciyata.
Nafisa, a tunanina tsakanina da ke babu wata magana da za ki ji nauyin faɗa min.
Saboda kin sani kuma kin san ko ni waye. Saboda ki sake jikin ki ga min kowace irin magana ce. A shirye nake da in saurare ta kuma yin amfani da ita.
Dama ina son da in baka shawara ne, yanda na ka nuna min natsuwarka da tubanka. Ya kamata gaskiya ka nemi ilimi, ka samu malamai ka dinga zuwa kana ɗaukan darasi a gurinsu. Saboda ka san rayuwar nan dole sai da ilimi.
Kin san me bani mamaki? Kin riga ni ne a zahiri, amma abin da yake cikin zuciyata kenan. Wannan shine abin da na ƙudura. Zan fara zuwa makaranta domin sanin ilimin addini. Dan na san da cewa babu yadda za a yi mutum ya tare addini ba tare da ilimi ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin.